Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, tabbas lafiya ita ce uwar jiki, kuma kowa ya kwana lafiya shi ya so. Akwai wasu tarin 'ya'yan itatuwa da ke da tarin alfanu, sannan kuma ba su da wata illa ga jikin ɗan adam. Sai dai mutane da dama ba su sani ba, don haka muka lalubo muku wasu daga cikin amfanin agwaluma domin a amfana da su. A wannan bidiyon za a yi bayanin amfanin agwaluma guda biyar. Amfani na farko shi ne, agwaluma tana maganin zazzaɓin malaria mai naci ko kuma wanda baya jin magani. Binciken da aka wallafa a kundin BMC Complementary and Alternative Medicine ya bayyana cewa wannan magani ka iya zama sabuwar hanyar magance zazzaɓi, duba da rashin nasarar da ake samu da sauran nau'ikan magunguna. Fa'ida ta biyu, agwaluma dai na ɗauke da sinadarin vitamin C wanda ke da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Na uku, agwaluma na da matuƙar amfani ga macen da ke ɗauke da juna biyu wajen tsayar da amai da jiri wanda juna biyu ke haifarwa mata masu ciki. Na huɗu, idan mutum baya son ya yi ƙiba mara misali, sannan yana buƙatar sinadarin gyaran idanu da zuciya, to agwaluma na taimakawa matuƙa wajen cimma nasara wajen rage teɓa, gyaran idanu da zuciya. Don haka a yi amfani da ita domin samun nasara a wannan ɓangaren. Fa'ida ta biyar, agwaluma tana taimakawa matuƙa wajen samun bacci cikin kwanciyar hankali da kuma rage ciwon gaɓoɓin jiki. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, a danna like, sannan ka tura wa abokai domin su ma su ƙaru. Yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullah.